Mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum dai, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa. Kamar yadda kuka sani, a al'ada duk sati mukan lalubo Idris Ɓamɓarewa domin shine mai wannan gidan damben, domin ku ji daga bakinsa irin wasannin da ya haɗa muku domin nishaɗantar da ku 'yan kallo, musamman 'yan kallon da suke wato rige-rige na zuwa wannan gidan dambe domin ba wa idansu abinci. To wannan sati ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun sake lalubo Idris Ɓamɓarewa domin mu ji a wannan ajo da ya shirya wa ɗan daba na Autan Ɗan Bunza a wannan gidan damben nasa, wanne dambe da wanne dambe yake ganin za a yi. Na san cewa dai mutane da yawa sun ɗan ji damben dambayan da za a yi a bakin su 'yan damben. To amma yanzu za mu so mu ji daga bakin Ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Gashi dai muna wannan gidan damben, kowa ya san cewa ranar Ladi dai ana zuben ƙwarya. Kuma wancan sati saboda yanayin ayyuka mutane ba su ganka ka fito ka yi bayani ba. To amma wannan sati, kamar yadda na faɗa a gabatarwa cewa akwai ajo na Bahaushe wanda ake kira ɗan dabar Autan Ɗan Bunza. Wanne dambe ne da wanne dambe kake ganin shine wanda ka shirya? Na san dai akwai, bara'an ba masu kallo satar amsa, akwai damben Dogon Sarƙa da Ɗan Aliyu, akwai dogon damben Autan Mamman da Dogon Bagon Sarƙa, akai damben Autan Mamman da Dogon Sarƙa ɗin kansa kai, akwai damben Autan Auta da Dogon Bagon Sarƙa. Banda waɗannan dambe da wanda za mu su wannan a zaune suke, an san za a yi su. Sai kuma damben Bagon Alkawoje, Dogon Messi, duka suna hanya. Wane dambe ne kake ganin cewa ka shirya wa 'yan kallo ko da ba na kuɗi ba a wannan gidan damben naka?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a babbar rana. Muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana, rana mai albarka ta Juma'a. Muna mika godiya wa masoyanmu 'yan kallo masu ra'ayin kallon damben gargajiya na Najeriya. Muna mika musu godiya da Allah ya ba mu wannan dama. Alhamdulillahi wancan sati ba a ganni ba saboda abubuwa sun ɗan gitta na siyasa da sauransu. Amma alhamdulillahi mun dawo. Wannan sati za mu yi wasa na ban sha'awa wanda muka sa wa ɗan daba Autan Ɗan Bunza ajo, wanda za mu iya cewa Jamus ne gaba ɗaya muka sa musu wannan ajo, wanda za a yi manya-manyan baƙi kamar su Dogon Messi, su Ramadan Garba Ramadan, su shi Autan Mamman ɗin, wanda muka sara musu wasanni. Ɗan Aliyun Ɗan Shago. Mun sara damben kuɗi, wato dambe kamar guda huɗu, wanda muka sa 'yar mage da bagon aljanin bagon Nasarawa. Sannan akwai dambe tsakanin dogon shi Dogon Sarka da shi da Autan Mamman. Akwai dambe kuma tsakanin Autan Auta da shi da bagon Dogon Sarka ɗin. Sannan akwai dambe tsakanin Ɗan Aliyun Ɗan Shago da shi da Dogon Ɗan Ladi. Sannan akwai damben bagon shi Alkawoji da shi da Dogon Messi. Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa. An tanadar musu wasanni masu kyau wanda muna son duk wani sati ya zamanto ya fi wani satin. Kuma muna godiya da addu'o'i da masoyan kallon damben gargajiya da masu ra'ayinmu wadda suke mana a wannan harka. Alhamdulillahi wannan wasa tana ci gaba. Kuma muna mika godiya. A wannan sati za a yi taro ne sosai, taro ne na jamawa na kasa gaba ɗaya da ma Gurmaɗa da kudu gaba ɗaya, wanda muna gayyatar manya-manyan sapota na Najeriya wanda suke zuwa, kuma alhamdulillahi suna amsa kira. Za a musu wasan da ransu yake so masha Allahu a wannan gida.
Kusan za mu iya cewa Ɓamɓarewa, waɗannan wasanni da ka haɗa duka, za mu iya cewa akwai wasa dai wanda na sani na uku, guda uku na kuɗi, kamar wasan Autan Mamman da Dogon Sarƙa, akwai wasan Ɗan Aliyu da Dogon Ɗan Ladi, akwai wasan Autan Auta da shi Dogon Bagon Sarƙa. Waɗannan wasanni na kimanin kuɗi nawa nawa ne ka haɗa?
Naira 100,000 muka sa. Saboda kaga ajo ne, a cikin wannan abin da aka samu shi za a ba 'yan wasan, a ciki kuma abin da aka samu shi za a sallame shi mai ajo. To kaga dole ne za a sa kuɗi daidai saboda a yi ma mutane abin da zai burge su.
Damben Dogon Messi da Bahagon Alkawaje na kasuwa ne, tunda dama akwai raini a ciki, ko kuma dai ba na kuɗi ne shi?
Wannan damben kasuwa ne, amma in ɗan kallo yana ra'ayi yana iya sa kuɗi a mai, saboda ai shi wasa da ka gani ka yi abin da za ka iya. Saboda haka muna kira ga masoya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Kar ka bari a baka labari, ƙarfe 8 na safe ka yi ƙoƙari ka iso Saboda ka samu wuri ka zauna.
Ɓanɓarewa, wannan wasannin da ka haɗa, tunda kai ka haɗa kuma kai ka sa kuɗi, wanne wasa ne kai a jinka, a zuciyarka zai fi burge ka?
A ni duk wasannin masu burge ni ne, saboda na riga na haska wasan. Duk wasan da zai burge 'yan kallo shine wanda zai burge ni. Kuma za a saya a yi kare biri jini in Allah ya so yarda. Kuma ni ma ina sakiyan filin. Damban da za a yi wa 'yan kallo wanda za su ji daɗi, masha Allah, za mu saya a musu wannan wasa wanda za su ji daɗi. Sannan muna nan muna shirye-shirye, za mu yi competition na shi mai girma sanatanmu, ɗan majalisarmu Wadada. Za a yi competition nashi wanda ya sa kuɗi naira miliyan 10. Za a yi damban a nan jihar Nasarawa in masha Allahu sati na sama. Muna nan.
Za a fara kenan.
Eh, za a fara in masha Allah.
Kwana nawa zai ana wannan wasa?
A wasan, idan Allah ya sa aka kammala komai, za mu sara yadda za a yi, kuma za mu gaya muku, za ku gaya wa jama'a. Amma muna nan mun fara tattaunawa akan yadda za a yi wasan da yadda kuma shi Wadada ya yi alkawarin matasa zai tallafa musu don dai a ga an yi wannan wasa a nan jihar Nasarawa, Karu Local Government, saboda akasarin wasan matasa ne yake ganin suna zuwa su yi. Ya ce zai ba da gudunmawan shi na naira miliyan 10 a zo a yi wannan wasan.
To masu kallon mu, wannan albishir ne daga bakin shi Ɓanɓarewa na wannan wato gagarumin wasar. Za mu iya cewa kenan Shi Honorable Wadada, ɗan majalisar wannan yanki ɗin.
Honorable Wadada. Eh, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa.
Ɗan takarar gwamna ne shi?
Eh.
To za mu iya cewa kamar wannan wasa kenan za ku gayyato 'yan dambe baƙi daga wasu jihohin kenan?
A to ai dama duk wasan da za mu yi dole mu gayyato. Duk lokacin da za a yi wasa, balantana wannan wasa ne wanda zai shafi 'yan siyasa da sauransu, dole ne a gayyaci 'yan wasa daga ko'ina. Eh, masha Allah.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, kuma ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma wannan ladi, kamar yadda kuka ji daga bakin Ɓanɓarewa, ba daga baki na ba, ni dai kun ji daga baki na ɗin wanda na tattauna da 'yan dambe ɗin. To wannan wasanni za a fafata ranar Ladi, mai kallo wanda yake zuwa wannan gidan dambe irin su Ɓanɓarewa, kada ka bari a baka labari, kada ka bari kallo ya barka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.